Inuwa imma na mutum ne ko kuma imma inuwa ne daga jikin bishiya, dukansu dai da Hausa ana ce musu inuwa ne. Sai dai a yare na Turanci sunayensu ya bambanta. Idan mutum inuwansa ya fito, sai a kira wannan inuwa da shadow. Shadow shine inuwan mutum, mun gane? To amma menene inuwan da ba na mutum ba, kamar na bishiya, mun gane? To shi ba za a ce mishi shadow ba, a'a, sai a ce mishi shade. Shade shine sunan inuwa da yake jikin bishiya. Inuwa da yake jikin mutum kuma sai a kira shi da shadow. Kamar misali, za ka ce "My shadow is visible." My shadow is visible, ma'ana ga inuwa na ana gani. Ai ga inuwa na ana gani. Ko kuma ka ce "His shadow is visible", ma'ana inuwansa ana gani, inuwansa ana gani. To idan kana so ka ce ka yi amfani da wannan inuwa ne wanda ke jikin bishiya fa, sai ka ce "I am resting under the shade." I am resting under the shade, ma'ana ina hutu a ƙarƙashin inuwa amma na bishiya. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu. In ka ji daɗin wannan bidiyo, ka taya mu sharing, ka liking wannan bidiyon, kuma kar ka manta in baka following wannan page, ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci babu gaggautawa. Sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba don na bar mu lafiya.